Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu, riwaya ta Warsh Annafe min tariq Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A ɓangare na biyu, bayanin wasu daga cikin bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Sai ɓangare na biyu na shirinmu shine tsokaci insha Allah akan wasu daga cikin hukunce-hukunce na tajwidi, sannan da na riwayoyin guda biyu insha Allahu ta'ala. A yanzu a tare da ni akwai arammomi guda biyu, aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada, wanda shi zai mana karatun Alkur'ani da riwaya ta Warsh Annafi. Sai aramma na biyu shine Abdulrahman Ahmad Thalith, wanda zai mana karatun Alkur'ani insha Allahu ta'ala da riwaya ta Hafs an Asim. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warsh Annafi daga bakin aramma Diya'ul Haq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها
Su akan wani tsari wanda yake mai kyan gaske, wanda zai zama na kwalliya a cikin rayuwarsu.
آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Don yara ku ne ake kiran ku yara ya.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq wadda muka saurara daga bakin Diya'ul Haq. Yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim daga bakin aramma Abdulrahman. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya da muka saurara daga bakin Aramma Abdurrahman. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qala fama khatubukum ayyuhal mursalun. Wannan aya tana da alaka da ayoyin da muka karanta a shirin da ya gabata, kamar yadda muka yi bayanin kissan mala'iku da suka Allah subhanahu wa ta'ala ya tura su zuwa ga mutanen Annabi Lut domin su hallaka su, su yi waje-waje da su. Sai suka yada zango a wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. To mun yi takaitaccen bayani shirin da ya gabata. Wannan ƙarashen kissan ne. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qala fama khatubukum. Sai a lokacin Annabi Ibrahim yake ce masu wai menene zancen ko sha'anin ku ayyuhal mursalun, ya ko manzanni? Tunda ya karrama su kamar yadda muka yi bayani da ɗan ƙaramin maraƙi da babban maraƙi ko kuma akuya wadda take babba wanda kuma ya gasa ta ya soya ta ya kawo ya karrama su. To da ƙarshe da yake cewa in qala salamun qaumun munkarun, yake cewa ko mutane ne wanda ban san ku ba, wato ban fahimce ku ba. To shine bayan sun tattauna da bisharan da suka yi masa da ita matan nasa na samun ɗa, wanda har take cewa ta ya za a yi ta haihu, gashi ita tana ta tsufa tukub, shi ma mijin nata ya tsufa, sannan ga ta bakarariya, kuma ta ya za a yi ta samu ɗa, wanda har ta mari fuskanta saboda mamaki, ta yi kururuwa da ta ɗaga sauti saboda mamakin al'amari. To shine da ƙarshe sai Annabi Ibrahim yake ce masu waɗannan mala'ikun fama khatubukum, menene sha'aninku ya ko manzanni? Qalu suka ce inna ursilna, lalle mu an turo mu ne ila qaumin mujrimin, zuwa ga mutane waɗanda suke masu saɓan Allah subhanahu wata'ala, su ne mujrimin, masu laifi. Tunda mutanen Annabi Lut kowa ya sa abin da suka kasance suna aikatawa na maɗigo da sauransu, ta'addanci a doron ƙasa, wanda har wani daga cikin magabata yake cewa in ba din Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Lut ba, ba mu taɓa tsammanin cewa namiji zai iya neman biyan buƙatarsa ga ɗan uwansa namiji ba, ko kuma mace za ta ce za ta nemi biyan buƙatarta ga 'yar uwarta mace ba, in ba don wannan labarin da aka bamu na waɗannan mutane ba, wa iyadu billah. Kun ga wato asalin maɗigo kenan tun daga waɗannan mutane waɗanda suke Allah subhanahu wa ta'ala ya hallakar da su daga ƙarshe ya juya musu ƙasarsu, kamar yadda ayoyi suka yi bayani tun cikin suratu Hud. Allah yake cewa linursila alaihim hijaratan min tin, domin mu jefa musu ko mu hallakar da su da duwatsu wanda suke daga yumɓu ko daga taɓo. Sannan waɗannan nau'i na duwatsun waɗanda suke daga taɓo ko yumɓu, musawwamatan inda rabbika, an sanya masa sunaye ko alamomi daga Allah subhanahu wata'ala. Kowane dutse yana ɗauke da sunan mutumin da za a hallaka shi, za a rugurguza shi.
Ma'ana kowane dutse da sunan wanda dutsen nan za a jefa ma wannan mutumin shi zai kashe shi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga wannan yake nuna mana iko na Allah idan ya tashi hallakar da mutane. Lil musrifin, ga waɗanda suke yin ta'addanci a doron ƙasa. Fa akhrajna man kana fiha min al mu'minin. A lokacin da aka hallakar da su, Allah yake cewa sai muka fiddar da man kana fiha, wanda ya kasance a cikinta, wato waɗannan alƙaryun na Annabi Lut, minal mu'minin, waɗanda suka kasance daga muminai, su ba a hallakar da su ba, wanda su ba su kasance suna aikata wannan ta'addancin ba. Shi yasa Allah yake cewa aya ta gaba, fa ma wajarna fiha ghaira baitin minal muslimin. Ba mu samu wani gida ba a cikin waɗannan gidajen in ba gida ɗaya ba kacal, minal muslimin, na musulmai. Kuma wannan gidan shine gidan Annabi Lut alaihi salam. A lokacin da za a hallakar da su suka ba Annabi Ibrahim wannan labari. Sai Annabi Ibrahim ya ce to amma inna fiha Luta, qala inna fiha Luta, akwai fa Annabi Lut a ciki, ta ya za a yi ku hallakar da alƙarya gabaki ɗaya? Sai suka ce nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat, a wata aya qaddarnaha min al-ghabirin. Za mu hallakar da shi da za mu hallakar da su gabaki ɗaya, in ban da shi Annabi Lot ɗin shine wanda za mu tsamar da shi. Lanunajjiyannahu, shi za mu tsamar da shi, wa ahlahu, da mutanensa gabaki ɗaya wanda suka yi imani da shi, illa imra'atahu, sai dai matarsa. Saboda ita wannan matan ta kasance tana tare da waɗancan mutanen na Annabi Lot waɗanda suke ta'addanci. Shi yasa innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. To Allah ya halakar da su gabaki ɗaya, in banda Annabi Lot da waɗanda suka yi imani da shi, su ne ba a halakar da su ba. Amma ita matan nasa gabaki ɗaya tana cikin wanda aka yi aka darka aka halakar da su. Allah ke cewa tarakna fiha ayatan lil ladina yakhafuna al'azab al'alim, kuma mun bar ayoyi a waɗannan gidaje ga waɗanda suke tsoron azaba wadda take mai raɗaɗi sosai. Wannan ayoyi da aka bari, mutanen da suke zuwa har yau yawon shaƙatawa, wato na buɗe ido, suna ganin wato alamomi na gidajen nan waɗanda aka hallakar da su na mutanen Annabi Lut ɗin alaihi salam. Shine watarakna fiha aya, har yanzu aya ne wanda ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe shi da imani zai iya ƙara masa imani ko kuma ya zama sanadiyar karɓar musuluncinsa. To har yau masu zuwa yawon buɗe ido suna ganin waɗannan wuraren. Shine watarakna fiha ayatan lilladhina yakhafuna al'azab al'alim wa fi Musa id arsalnahu ila fir'auna bisultanin mubin. Saboda yanayin lokaci za mu je hutu na rabin lokaci. Insha Allahu ta'ala yayin da muka dawo za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma.